Annabi ya faɗa cikin hadisi: "Idza ammana al-imamu fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Idan liman ya ce amin, ku ce amin, saboda duk wanda faɗar amin ɗinsa a sallah ta dace da faɗin mala'iku, saboda mala'iku ma suna faɗa, kuma suna faɗa ne bayan liman ya ce amin. To duk wanda amin ɗinsa bakinsa ya yi daidai da mala'iku, to duk zunubinsa Allah ya yafe masa. Shine falalar faɗan amin a cikin sallah. To abinda malamai suka fassara hadisin, ba wai tsayawa ake yi sai liman ya ce wala dallin amin sannan masallaci ma ɗauka amin, ba haka ake ba. A'a, yana buɗe bakinsa, idan shara'a al-imamu fi ta'min, yana fara a dama yana cewa wala dallin, to zai hau yana sauke numfashi yana cewa amin. Kawai zai ɗan riga ku farawa ne, sai kuma ku ƙarasa tare da shi. Wannan shine daidai. Sai dai in liman ɗin naka baya faɗa kana ji, akwai limaman da ba sa yi, to kuma sunna ta ce a yi. Daka amin shari'a ne, addini ne, ana ma samun gafarar zunubi in an ce amin. Ya zo a riwaya a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan yayi amin din ya gama Fatiha, masallacin ji za a yi kamar zai rididdige, saboda da ƙarfi suke faɗa su sahabbai, Allah musu rahama.